Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Umar Alhassan, wanda aka fi sani da King Indara, Sarki Mai Daraja. A tare da ni akwai babban bako kuma mahaifinmu kuma shugaba jagora, wanda ba sai na faɗi suna ba, ana ganin fuskarsa an san shi. Ya na jajircewa, yana ba da gudunmawa a ƙasashe daban-daban, especially ƙasarmu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu alaikum salam, barkanku da zuwa.
So zan gabatar da mai girma da tambayoyin da muke so ya amsa mana su, wanda zai ƙara wa matasan mu ƙaimi da shugabanci da ake yi a Najeriya, da gudunmawar da yake bayarwa, da jajircewar da yake akan matasa ganin sun zama nagartattu a society mu a yanzu.
To, kamar da kai wannan tambaya da farko kan cewar menene shawara ta ga yadda ya kamata matasanmu a Najeriya da arewacin Najeriya su shiga cikin siyasa, abu ne da na daɗe ina magana a kan shi. Wato duk wannan matsala da muke fama da ita a Najeriya, kama daga kan rashin tsaro, rushewar tattalin arziki, taɓarɓarewar tarbiyya cikin al'umma, lalacewar harkar ilimi, lafiya da ragowar sassa na ayyuka na gwamnati. Duka waɗannan abubuwan ka tattara su, abu ɗaya ne ya haifar da su. Abin da ya haifar da su shine lalacewar shugabanci a kowane mataki a ƙasa. Tun daga matakin gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, gwamnatin ƙananan hukumomi, lalacewar jam'iyyu a cikin kankin kansu, babu dimokuraɗiyya a cikin ita jam'iyyun, lalacewar ƙungiyoyi na fafutukar haƙƙin 'yan al'umma, lalacewar harkar sha'anin wato 'yan jarida, lalacewar kasuwanci. Duka waɗannan ka tattara su, saboda shugabancin ƙasa ya lalace, shi sa sai komai ya lalace. Ya zamanto kasuwanci, 'yan kasuwa kowa ma zai iya ba kayansa farashin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya ƙara yadda ya ga dama da mutane da kamfanuka da su 'yan kasuwa. Duk ba wani abu ne ya janyo wannan illa lalacewar shugabanci. To shi in za ka duba shugabanci shi kuma sai kalla ga cewar to shi shugabancin nan in za ka gyara shi ka ga ta yaya ake kafa shi. Al'umma ce take taruwa take zaɓar shugabanni. So da haka al'umma ce ta lalata hanyar zaɓar shugabanni, shi ya zamto cewar mutanen kirki ba a samun su a cikin shugabanci. To in dai ku ba mutanen kirki a cikin shugabanci, magana zancen samun sauƙin al'amura duk ba zai yiwu ba. To ta yaya za ka gyara shugabanci? Gyara shugabanci, matasan al'umma su ne suke yin zaɓe, su ne malaman zaɓen, su ne 'yan sanda, jami'an tsaro a duk inda ka je harkar zaɓe. Duka waɗannan matasan da kake kallo masu shekara kama daga shekara 20 zuwa 'yan shekara 40 su ne duk suke yin wannan ayyuka. So da haka maganin wannan al'amari, muna son mu gyara ƙasanmu, wato sai matasa sun tashi sun yadda sun sa a ransu cewar suna so su gyara ƙasarsu, suna so su yi mai da ƙasarsu ta zama kyakkyawan guri da mutane za su zauna cikin kwanciyar hankali da natsuwa ba tare da tashin hankali da fargaba ko wahala ta rayuwa ba. Ɗaya kenan. Na biyunsu, ya rage gare su su matasan, ko dai su zauna su gyara wa kansu rayuwarsu yanda za su sami rayuwa mai kyau kuma su bar wa wanda za su biyo bayansu mataki na gari, ko kuwa su zaɓa wa kansu rayuwar da za su sha wahala da ƙunci da rashin sanin tabbacin makoma. Wannan ya rage gare su. To dangane da zancen shigar su siyasa, rashin shigar matasa musamman masu ilimi cikin harkokin siyasa ya taimaka wajen lalata harkar shugabanci a ƙasar nan. Saboda za ka ga duk lokacin da ake maganar jam'iyya da siyasa, matasan da suke da ilimi da gogewa ba sa shiga, sai su bar waɗanda ba su da wato gogewa ta rayuwa su suke riƙe muƙamai na jam'iyya a ƙanana unguwanni da ƙananan hukumomi. Sai ka zo ka wayi gari, ka zo wannan wanda ka raina kake cewar kai ba za ka je ka yi siyasa a mataki na unguwa da ƙaramar hukuma ba.
To waɗannan su ne za su tafi Abuja su zaɓa maka ma wanda zai yi shugaban ƙasa, ba ma wai wanda kake magana zancen local government ko wani abu ba. Duk da an lalata tsarin. So da haka kira na ga matasanmu shine su shiga siyasa da nufin gyara ƙasarsu da tunanin yadda za su mai da ƙasarsu ta zama abar alfahari a duniya da gurinsu. Kuma su yi tunanin cewar za mu shiga siyasa ne don mu kawo wa al'ummarmu sauƙin rayuwa, mu kuma bar wa na bayanmu rayuwa mai sauƙi, yanda za su yi alfahari da mu, su kalli cewar mu ɗin nan mu ne muka canja wannan tsari da ake fama da shi mummuna, har muka kawo wani abu mai kyau mutane suka hau kansa. So da haka duk wanda za su zo a baya za su yi muku addu'a, za su yi musu addu'a, kuma za su yi koyi da wannan tafarki da aka so gansu a kai. Wannan shine kirana ga su matasa, su san cewar siyasan nan ya zama wajibi ce ka shiga kuma ka tsaya ka zaɓi mutane nagari. Domin duk abin da ake ba mutane suke yin zaɓe, suke zaɓo wanda suka ga daman nan. Ba wanda ake ba shi abin da zai iya ɗauke masa buƙatarsa ta rana guda, ta wuni guda, babu. Ba a bayar da abin da zai iya ɗauke wa wani mutum biyan buƙatarsa ta wuni guda ya je jefa ƙuri'a. Na gani a wannan zaɓen da aka yi na 2019 inda aka dinga raba mutane awara, awara soyayya su yi zaɓe. Na ga inda aka dinga ƙulla kunun tsamiya a leda ana ba mutane su je su hau layi su yi zaɓe. Na gani a Gobirawa ɗin nan inda ake ba wa mutane wata dafaduka shinkafa fara da manja da aka dafa a ƙulla a leda ake raba musu kamar 'yan gudun hijira, kuma suna bin layi su je su yi zaɓe. To duk mutumin da ya ɗauki wannan matakin ya ce za a ba shi irin wannan abu ya zaɓe, ba zai taɓa samun wato 'yanci na kansa ba, balle ya samu 'yanci na ƙarfin tattalin arzikin kanshi ko ƙasarshi ko yankinsa ba. So da haka mutane su yarda cewar mu mutane mu muke zaɓar shugabanni. To mu ƙaddara cewar ga zaɓe na zuwa, sai mutanen kirki wanda muna da tarihinsu, mun tabbatar da mutum cewar mutumin kirki ne based on tarihinsa da abubuwan da suka faru, mun yadda za mu iya tabbatar da shi kan cewar mutumin kirki ne. In muka tabbatar mutumin kirki ne, sai mu sa shi a gaba. Amma duk maganar zancen mutane ku zauna kuna jiran wani mutum ya zo ya ba ku naira 50, naira 100, naira 200 ka je ka yi zaɓe. To wannan shine halaka a wajenmu. Na farko kenan. Na biyunsu, matasan dai da ake amfani da su, ake ba su ƙwaya, ake shayar da su ƙwaya, a ɗauke su, a mai da su 'yan banga, su je su yi ta saran junansu, suna kashe junansu. Yanzu a ce a wannan halin da muke ciki a ƙasar nan da yadda aka jefa al'umma cikin musiba da tashin hankali, amma a ce wai akwai wanda ake ɗaukar naira 500 biyar a ba su, wai a sa su je su dinga saran 'yan uwansu, 'yan uwansu a addini, 'yan uwansu a ƙabila, maƙotansu a addinance. Kowa ya san me Allah ya faɗa game da zama maƙoci. Amma a ce wai waɗannan mutanen da suka jefa ku a cikin wannan musiba da tashin hankali su ne kuma suke bin ku su ba ku 500 biyar, a ba ku makami, ku je ku dinga kashe mutane kuna saran junanku. To wannan bala'in da suke kallo ba zai tsaya a kansu su su kaɗai ba. Kuma za su yi rayuwa ne mummuna a duniya, su je su gamu da Allah kuma cikin fushi. Ba wanda zai zubar da jinin musulmi haka kuran saboda wata magana zaɓe ko siyasa ko goyon bayan wani mutum, su ƙaddara cewar wannan abin zai haife musu ɗa mai idanu. Saka kira na gare su kenan, su tsaya su canja, su shiga cikin harkokin siyasa da nufin kawo gyara, da nufin ɗaukaka daraja da martabar ƙasar nan, martabar ƙasar nan yadda cikin yardar Allah za mu samu ƙasa mai inganci, mai ƙarfin tattalin arziki da kowa zai zauna cikin aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba ka fargaba in za ka fita daga gari ka je wani gari, ba ka fargaba in ka shiga gidanka ka kwanta. Kowa ya zamanto yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Wannan shine fatan mu. Na gode ƙwarai.
To masha Allah. So muna ta magana akan matasa.
Na'am.
To su kamar matasan, in suka yi ilimi suka taso ɗin, wane gudunmawa su shugabannin za su ba su wanda kafin su riske su a matsayin da suke su yi gyara?
Na'am. To shi duk mutumin da ka gan shi ya kai wani abu, tsayawa ya ƙawa kanshi da kansa ya kai inda ya kai. Duk waɗannan mutanen da kake kallo kake cewa shugabannin, Mu ɗauki Buhari da yake shugaban ƙasa yanzu. Lokacin da yawancin shugaban ƙasar na soja, shekararsa nawa a duniya? Duk a wannan shekarun da kuke kai, a wannan shekarun duk suka yi ƙoƙarin yin abin da suka yi. Maganar ka zauna kana jiran wai sai wasu manya sun taru sun tura ka, to ka sa kanka a cikin rigima. Na faɗa maka, ƙuri'a a hannun matasa take, su suke zaɓe. Ma'aikatan zaɓen matasa ne. Jami'an tsaron kansu da ake turawa wajen tabbatar da zaman lafiyar zaɓen da sauransu duka matasan ne. So da haka in sun so su gyara za su gyara, ba ka jiran sai wani ya zo ya mai da kai wani abu. In za mu haɗa kai da manyanmu da su matasan, musamman manyan waɗanda ba su shiga cikin wannan hatsaniyar da ake yi ba, zaɓi mutanen kirki a cikinsu su ba da jagoranci. Lokaci ɗaya za mu canja wannan abin da kake gani a ne a ƙasar nan. Lokaci guda ɗaya za a canja shi. Shi ne magana. Zancen ka jira wani wai ya zo ya cicciɓa ka, to kana ɓata kanka lokaci. Domin mulki da kake kallonsa, ba wanda yake ɗaukarsa hankali kwance ya miƙa shi, sai dai ka tashi ya ga ta ƙarfi ka cire ka karɓo ka dawo da shi inda ya kamata a kawo shi. Amma in kana jiran wa waɗannan manyan da suke gabanmu ne wasu ɗauko mulki sai to mu mun kasa, gashi ku je ku yi, wannan ba za ta taɓa faruwa ba. So da aka tashi tsaye za a yi, a miƙe tsaye a yi abin da ya kamata a ga an samu makoma mai kyau.
So masha Allah. So a matsayinka na kuma shugaba jagora na ƙungiyoyi da dama, wanda na san ka sa ganin gwagwarmaya na ƙungiyoyi da sauransu. To wata gudunmawa za ka ba irin ƙungiyoyin don ganin sun kuma samun ƙaimi, sun kuma jajircewa?
To kullum yana cikin abin da muke ta ƙoƙari a kai kenan yanzu. Za ka gan mu kullum cikin yin tarurruka, zuwa gurare daban-daban, shiga gurare daban-daban da kuma ganawa da shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban kamar yadda yanzu ku ɗin nan kuka zo. To kusan kullum a cikin haka muke, kuma kusan kullum cikin ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyin muke na cewa su tashi tsaye su yi abin da zai zamanto cewar an kawo sauyi a cikin wannan tsari da muke fama da shi a ƙasar nan na cin hanci da rashin tsaro da rushewar tattalin arziki da rushewar tarbiyya, lalacewar ilimi, lalacewar harkar lafiya, ga su nan ba adadi. Kullum abin da muke ta ƙoƙari kenan cewar mutanen su gane cewar ba wanda zai zo ya gyara muku wannan al'amarin, sai dai ku tashi ku da kanku ku yi wa kanku gyara. Amma zaman jiran ku jira wani, kuna yaudarar kanku ne, ba wani wanda zai zo ya gyara ma ƙasarka. Ku je ku karanta tarihi ku gani. Duk duniya inda aka samu canji, matasa ne masu ƙananan shekaru suke haɗa kansu su wuce gaba, samu wasu ƙalilan daga cikin masu shekaru su ba su jagoranci, sai ka ga an samu sauyi, an canja ƙasa daga cikin wani hali ta shiga. Amma zancen jiran wani ba a yi sa wannan. Kuma kullum abin da muke ta ƙoƙarin yi kenan yanzu, muna shirin muga cewar baya wannan cikin yardar Allah 2023 nan an samu mutanen kirki a kowane irin matakai a ƙasar nan su riƙe muƙamai na siyasa da shugabancin al'umma.
To alhamdulillah, duk wani bayani ka yi. Amma ina so a ɗan ƙara kira ga matasan na ɗan daƙiƙan lokaci. Ganin sun kuma jajircewa, sun kuma dagewa kamar yadda ka ƙara bayani yanzu, da kuma ba su shawarwari na wasu hanyoyi da za su ƙara taimakon kansu, saboda ka yi bayani akan cewa abubuwa dama sun taɓarɓare. To in za ka zauna da matashi, za ka ji yana ce maka bai da abin da zai shiga makaranta, ko makaranta sai an biya kuɗi, ga karatu sai an yi biya, tsarfa da yawa da wadda sai ka yi.
To ai shine abin maganin abin.
A matsayinka na ɗan ƙasa.
Shi sa ka ce in ba tashi suka yi suka haɗu aka canja tsarin ba, ai haka za su ci gaba da zama, kuma kullum abin lalacewa zai daɗa yi. So da haka tashi tsaye za su yi su ga cewar an zaɓi mutanen kirki a kowane mataki, ba wai shugaban ƙasa kawai ba, a'a, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman na local government, 'yan majalisun wakilai da dattijai, a zaɓi mutanen kirki. Idan ka zaɓi mutanen kirki, su ne za su sauƙaƙa wa'incan abubuwan, ya zamanto cewar makarantar an yi tsarin da za ka iya shiga ko da kai baka da kuɗi, in kana ɗan talaka ilimi ba zai gagare ka ba. Kurin muhimmin abin da za su yi shine su tashi tsaye su gudu su toshe kunnensu daga jin huɗubobin da waɗannan 'yan siyasan da suke amfani da kuɗi ko ƙwaya a ba su su sha su je su yi a sa su dinga yin abubuwa. Wannan kurin za su guje wa, suna kauce wannan, za ka ga su ne za su tabbatar da waye zai shugabanci ƙasa, ko wa zai zama gwamna, ko wa zai zama ɗan majalisa. Wannan shine shawarar da za a ba su. Kuma sani cewar barin abin yana tafiya haka, ɓarnar abin yana da lalacewa, to a ƙarshe Su ne za su yi rayuwa cikin rashin jin daɗi. Sun taso a wahale, sun girma a wahale, sun tsufa a wahale, sun mutu a wahale. Wannan shine abin da zai faru.
Zan so ka ɗan ƙara gabatar da kanka saboda masu kallon mu.
To, sunana Nastura Ashir Sharif, shugaban kwamiti na amintattu na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wato Coalition of Northern Groups, kuma darakta a cikin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Northern Elders Forum. Na gode ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kuka sani, sunana Umar Umar Alhassan, wanda aka fi sani da King Indara, sarki mai daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullah.